Kai da aka zaɓe ka zaɓaɓɓe ne, so kai abin da mutane suke so da suka zaɓe ka kai musu. Ba su zaɓe su don ka kulle su ba, ba su zaɓe ka don ka riƙa cewa ga ranar da za su fito, ga ranar da ba su fito ba. Ba su zaɓe ka ba su ce ka hana su zuwa kasuwa. Ba su zaɓe ka ba don ka ce masa ba zai fito ya nemi abincinsa ba. Wani irin abu ne? Yancin ɗan adam bai yadda a kulle kowa ba. Kaji, yanci na ne a bannin zirga zirga, yanci na ne a bannin in ma cutar ce ta kashe ni. Nake zuwa mutane suna tare mu a daji, suna sace mu, suna kashe mu. Me yasa ba a kare mu ba? Sai akan COVID za a zo a kare mu? Ka bar ni in fita in nemi abinci na. Yanzu mu a nan Najeriya komai ya ƙara farashi, kai kuma an hana ka ma ka samu kuɗin. So in ma ka samu kuɗin ba za ka iya sayan abin da kake saya da ba. To me abin ya haifa? Ci gaba ko ci baya? Yanzu masarar nan kafin a tafi nawa ce? Ba ta kai 200 ba. To yau gashi ana cewa 400 kwanan masara guda ɗaya. Shine fa in kana neman shinkafa sai a riƙa maka zancen ₦2. Ni na tabbata yau in zaka tsaya ka tsi mutanen Kano ka ce a zo a yi layi, wa yake son a kulle, waye ba son a kulle, wallahi ba ka samu kowa a layin da yake kulle ba. Sai wani mutum samu yake a dalilin kullewarsa. Ban gamsu da cewa a kulle mutane ba, a sake mu. In ma mutuwar za mu kai mu mutu, ba dole za mu mutu ba ne ne. Ko ita COVID ɗin nan ita kaɗai ce cuta? To ni ma COVID ɗin ta fara isa ta, amma har yanzu gashi nan a kulle muke. Ni ban san lokacin da za a buɗe mu ba gaba ɗaya a ce mu fita mu sabgan mu yadda muka saba yi da. Sai COVID ta wuce, COVID waye waye san lokacin da ta wuce. Ka saki mutane su je su sabgar su. Yanzu Malam Abubakar, in aka haifa maka ɗa yau, dan kana son, dan kana tsoron kai tari, sai ka sai maganin tari ka ta dura masa, ka jira ya tarin ko. So mu ba ciwon nan gare mu ba. An ce yana yaɗuwa, sai ma ka yi ka kare ba kamar san ka kare ba. To so menene abin tsoron a ce? Amma kulle ba mafita bace. Mafita shine ka saki mutane su je su nemi abincinsu. Wanda zai samu ciwon zuciya a dalilin yana kallon iyalinsa ya rasa yadda zai musu, akwai bila adadin. To yanzu in aka ci gaba da kulla, sai yaushe za a buɗe? Ga damuna ta zo, noma za a yi, ba taki, manoma suna kokawa, buhun taki naira 16,000, 17,000. To ya za a su je su noman su? Mutane suna ana takura ka kamar wani barawo, kai ba sata kai ba. Duk wani mai nufin yana kan titi. COVID ɗin nan duk yau fa a Najeriya maganar da ake maka, duk maganar da ake maka fa akai mutum 1000 ba su mutu ba. Aka kama miliyan 200 a kulle, mutum 200 su riƙa shan wahala akan waɗannan mutanen. Ko a ina ko cewa aka yi ku da wanda za a yanyanka muku mutum 1000 don ku samu lafiya, sai a fitar. A Amerika masu da mutum 100,000 ne suka mutu, duk da asibitocinsu, duk da kimiyyarsu, duk da wane ne, da tsaftar da ruwan da wane ne. Munan gashi babu ruwan, babu tsaftar, ba asibitin, har mutum 50 ne suka mutu a Kano. To kuma shikenan sai a ta wahal da mu, ana gara mu akan mutum 50 sun mutu. Yanzu an ce an buɗe gidajen kallon bal ko gidajen kallo, ko ba buɗe makaranta ba, bal ta fi makaranta. Wannan takunkumi da aka ɗage na makaranta, na kasuwa, na fita, a ɗage shi, mu dawo yadda muke da. In cutacce mai ta'adda a nan garin malamai ne, ko Allah ba namu ba ne, yana jin mu fa, mun roƙe shi ya ƙi mana.